Daga yankin ƙaramar hukumar Kunci, yayin da tawagar jami'an tsaron ƙasar nan suka taho da nufin ganewa kansu yadda ake gudanar da ayyukan zaɓe. Muna cikin tafiya aka ci karo da su waɗannan gayya na wasu da ake zargin ɓata gari ne ɗauke da muggan makamai daga ƙwaryar cikin gari suka zo wannan guri. To gashi yanzu jami'an tsaro kuma yanda ake kame waɗannan makamai na su waɗannan matasa kenan, ake ajiye su a gefe da nufin ganin irin matakin da shi mai girma kwamishinan 'yan sanda zai ɗauka a kai. Ita ce motar da su matasan suka cikinta, ga kuma gungun kayan aikin da suke ɗauke da shi. Akwai da su, ga kuma tawagar jami'an tsaro da aka taho da nufin ganin yanda ake gudanar da shi wannan zaɓe a waɗannan gurare. Yau ga.
Zuwa garin Kunci sai muka haɗu da wata mota da alama ta lalace a kan hanya. Ita wannan mota ga ta nan truck babba, sai muka ga akwai mutane a ƙasa. Da farko sun nuna mana kamar mai ne ya ƙare musu, amma da muka ga yanayinsu da goruna da sauran makamai, muka tabbatar da cewa waɗannan political truck. So mun samu wani da ake kira Abdulrazak Muhammad, wanda ya ce ana kiransa laƙabi Mai Salati. Shi mutumin Kano Municipal ne, kuma akwai wani ɗan siyasa babba wanda according to him yana takara, ana kiransa Gwarmai. Ɗan takarar ɗan majalisa ne a wannan wuri, ya kuma gayyato su da su zo su yi wannan abu. Amma daga nan za mu yi ƙoƙari mu samu shi wannan Abdulrazak, so za mu samu shi wannan Gwarmai da aka ce shi ɗan takara ne, mu tabbatar da cewa har shi ɗan takarar ne, kuma meye dalilin gayyatar waɗannan mutane don su je su yi abin da yake so su yi. A halin yanzu mun gansu da gorori kuma a daji, wanda muke muna zargin hakika cewar kamar suna laying ambush ne kawai domin su cutar da malaman zaɓe a lokacin da aka ƙidaya ko za a zo a kai result zuwa cikin gari. To wannan bincike daga yanzu mun fara shi kamar da kuka gani, mun yi disarming kowa da kowa, duk makamin da yake hannunsu mun ƙwace, kuma za a ci gaba da gudanar da bincike kamar yadda ya dace.
Ya za a yi da matasa?
Kamar ya matasa?
Wai su waɗannan.
Ai ba matasa ba ne, 'yan ta'adda dai. Ana kiransu 'yan ta'adda. Hakika kamar yadda na faɗa, za a gudanar da bincike mai zurfi tun daga kan wanda ya sa su har zuwa kawunansu. Kamar yadda kuka gani, kun ɗauki hotunansu, mun san su, mun ɗauki fuskokinsu, mun san su, mun san shugabansu. So bincike a kansu bai da wani tsawo. Kuma wannan zai zama wani alama ko kuma wata shaida a kan cewa matasa su daina bari wasu suna amfani da su wajen tada zaune tsaye. Wannan shi ne.